Masallaci ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Talata, yau Sulasa, 26 ga watan Ramalana, 27 ga watan Ramalana. Zan mayar da mu baya kenan ƙarfi da yaki. Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444, wanda ya zamo daidai da 18 ga watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam a Bethlehem tana da shekara 2023 idan lissafin ya tabbata. Za mu ci gaba da tafsirinmu a cikin Suratul Hashri, suran da aka saukar da ita a birnin Madina, kuma suran da take da ayoyi guda 24 kacal, wanda suran ta ƙunshi ilimin tauhidi da aƙida da kuma waɗansu ka'idodi na zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sa'annan kuma da matsayin hadisai da kuma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan da bayani dangane da abin da ya shafi fai'u a musulunci, tun da dama an yi bayanin ganima da amfal da sadaka da kyauta da sauran waɗansu abubuwa makamantan waɗannan. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɓantaro mana wani bayani dangane da halayen munafikai da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake maganinsu, saboda kullum ba su taimaka ma addini, ba sa taimaka wa musulmi, sai dai su ba da haɗin kai ma Yahudawa ko Nasara ko mushrikai. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala baya barin su haka, sai ya kunyata su a duniya da lahira, kamar yadda muka gani a jerin ayoyin da muka karanta su jiya. A yau insha Allahu ta'ala za mu shiga wata bakandamiyar aya wanda ta shafi kowane ɓangare, amma musamman ta fi shafan masu imani, wanda a cikin ayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kirayi masu imani, sa'annan kuma ya musu umarni da tsoron Allah, sa'annan kuma ya ƙara musu da cewa su ji tsoron ranar tashin alkiyama, sannan kuma ya sake jaddada umarni da tsoron Allah, sa'annan kuma ya daɗa tsoratar da su, ya ce lalle Allah masanin abin da suke aikatawa ne, idan sun je lahira zai ba su labari.
Wannan ana magana ne da masu imani, kaman ana tauna tsakuwa ce domin aya idan ta ji ta tsorata. Kun ga idan wani kafiri ko munafiki ko wanda yake laga-laga ya ji wannan, to ya kamata ya shiga taitayinsa, tunda makusantan Allah, masoyan Allah, waɗanda suke biyayya ga Allah, har Allah ta'ala yana musu umarni, yana daɗa jaddadawa, yana ainihin tsoratar da su, to ina ga waɗanda yake ba waɗannan ba. Ubangiji ta'ala ya ambata a cikin wannan aya ta 18 inda yake cewa: ya ayyuhallazina amanu taqullaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, lalle kowace rai ta lura da abin da za ta gabatar a gobe kiyama, ta yi ƙoƙari ta aikata kyawawan ayyuka wanda za ta samu sauƙin hisabi har ta je ga gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Kada ta kuskura ta saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma ta bi hanyar da bata dace ba. Wattaqullah, lalle ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, a karo na biyu, bi ma'ana wannan takidi ne ko takrar, ku ji tsoron Allah, ku ƙara jin tsoron Allah. Shi yasa duk imaninka, duk limancinka, duk iliminka, duk tsoron Allahnka, duk walittakanka, duk zuhudunka, duk alarammancinka, dole za a iya ce maka ka ji tsoron Allah, wannan kada ya razana ka. Saboda haka komi girmanka, komi rashin girmanka, ko kana alkali ne, ko kana gwamna ne, ko kana sarki ne, ko kana shugabancin wani abu ne, za a ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Tunda annabi ya ce ka ji tsoron Allah haithuma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Duk inda mutum yake za a iya ce masa ya ji tsoron Allah, a daɗa jaddada masa kamar yadda Allah ta'ala ya daɗa jaddadawa ana. Sai dai idan an faɗa ta hanyar da bata dace ba, ko an faɗa wa mutum domin a wulaƙanta shi ko a musguna masa, ko kuma a gwada shi ɗin nan kamar wani tantirin mai taurin kai ne ga dokokin Allah. To in dai ba haka ba, don an ce maka ka ji tsoron Allah, to wannan an daɗa ƙarfafa maka abin da Allah ta'ala ya ambata ne cikin wannan aya. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah ta'ala masani ne ga abin da kuke aikatawa. To saboda matsayin wannan aya, shi yasa wata rana manzon Allah ya karanta ta akan mimbari, kamar yadda jiya muka fara ba da bayani, domin ya yi kira ne ga bayin Allah muminai, sai ya karanta musu wannan aya, sannan kuma daga baya sai ya ba da umarni, kuma sai aka saurari ayan, aka yi biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda ake son annabi ya aiwatar, a take sahabbai suka aiwatar da wannan. An Jabirin aw an Jaririn radiyallahu an, an karbo hadisi daga Jarir, Allah ki ƙara yadda da shi, kala ya ce: kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance a wajen manzon Allah, fi sadrin nahari, da hantsi, wato a farkon rana kenan. Kala Jarir ya ce muna zaune a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun san sahabbai idan sun ga annabi ya bayyana, duk inda ya zauna to sukan je su tattaru tare da manzon Allah, su zauna a majalisar annabi. Ba gulma suke yi ba, ba annabimanci suke yi ba, ba haɗa waje suke yi ba, Ba taɗin siyasa suke yi ba, ba taɗin aikin gwamnati suke yi ba, ba maganan sana'a ake yi ba, a'a, ana magana ne na ilimi da yadda za a inganta addinin Allah. Saboda haka ya halatta irin wannan majalisa, wato a rinka dunkulewa ko a rinka zama ana tattaunawa, amma a kiyaye dokokin Allah. Idan lokacin sallah ya yi, a yi sallah. Idan wani kyakkyawan abu ya faɗo, a ba da umarni ko a tabbatar da shi. Idan wani mummunan abu ya gitta, a gyara shi ko a yi maganinsa. To idan an yi wannan, don mutane sun zauna a majalisa, ba su da matsala. Mun riga mun yi bayani a baya, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Saboda haka duk inda manzon Allah ya je ya zauna, to sahabbai za su tattaru, wanda yake mai yiwa a lokacin za ka samu akwai waɗanda ba su da wani aiki, sun riga sun kammala ayyukansu. Tun da daman ba a ce mutane kada su yi sana'o'i ba, kada su yi harkokinsu na yau da kullum ba, a ce gaba ɗaya a zo a taru a masallaci ko kuma a yi tabattule ko a yi ruhubaniyanci, kamar yadda muka karanta a baya, waɗanda suka yi ruhubaniyanci, a ce bautan Allah zalla ziriyan za a rinka yi, babu maganar mu'amala, ba harkokin kasuwanci, ba harkokin sana'a, babu mu'amala ta yau da kullum, babu ainihin walwala ta shaƙatawa wanda bai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. A musulunci bai yarda da wannan ba. Yasa lokacin da Usman bin Mas'ud, Allah shi kare yadda da shi, ya zo wajen Annabi ya ce shi kan ya ga wannan duniya akwai rigima a cikinta, kyalkyal banza ce, ta cika yaudara, duniyan nan ba gidan zama ba ne, ba wajen dawwama ba ne. Saboda haka shi ya yanke hukunci, yana son zai yi tabattuli, shi ne zai je a dake shi, ba ruwansa da maganan aure, balle ya nemi abin cefane, balle ya ce zai tara kuɗi idan ya samu 'ya'ya domin ya bar musu, kar ya bar su cikin talauci ko wani abu makamancin wannan. Ya ce shi yana son Annabi ya ba shi dama ya ainihin dake kansa, idan ya dake kansa aikin ibada kawai zai yi. Sai manzo Allah ya ce a'a, mu a addinin mu babu wannan tabattule. Sahabai suka ce wallahi da Annabi ya ba da umarni ko ya ba da izini ma Usman bin Mas'ud ya je ya dake kansa, to da sahabban da za su dake kansu suna da yawa, waɗanda za su koma harkokin ibada kawai, ba ruwansu da duniya. To amma kai abin da aka ce kar ka saba wa Allah, ka yi biyayya wa dokokin Allah. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi. Ka'idan da aka baka kenan. Saboda haka ko menene an baka dama ka nema, matukan bai saba wa dokokin Allah ba. Ko menene an ce ka tara, matukan bai saba wa dokokin Allah ba. Ko menene a duniyan nan ka ci, matukan bai saba wa dokokin Allah ba. Ko menene a duniyan nan ka sa ko ka zauna a cikinsa ko ka yi mu'amala da shi, matukan bai saba wa dokokin Allah ba. To kun ga mu muna da walwala a cikin addinin Allah, sai dai kada ya saba wa dokokin Allah, kada ya hana ka bautan Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka sahabai suna zama a majalisan Annabi, suna samun ilimi iri daban-daban. Shine Jarir radiyallahu an ya ce faja'ahu qaumun, sai waɗansu mutane suka zo wajen Annabi, hufatun, waɗannan mutane saboda tsaban talauci ko takalma ba su da shi, uratun, yadda ka san tsirara haka suke, saboda ba su da ainihin tufafi lafiyayyu, mujtabin nima, suna rataye da fatu waɗanda aka jeme. Kun san tufafin da kenan, fatun ma sun ji jiki saboda tsaban zama da tsaban kwanciya a bisa waɗannan fatun. Mutakallidi tsayo, suna rataye duk da haka da takubbansu irin na mutanen da, saboda mutanen da zai wahala ka ga mutumin ƙauye ya zo daga ƙauye zuwa ƙauye ya je babu wuka a jikinsa, ko ba takobi a tare da shi, ko babu sanda, ko kuma babu kwari da baka, ko babu maki, yana da wahala. Wani lokaci sandan da suke riƙe wannan ma yadda ka san maki haka yake. Akwai wata bishiyar da suke samunta kamar ainihin gora, sai su gyara ta, sai su yi mata tsini. To ko da ko menene suka cakka da ƙarfi, to za su iya ƙarasawa da shi, za su iya kashe shi. Suna riƙe wannan saboda kare kansu. Ko ma menene zai faru, To suna ready da su tinkari wannan abin. Amma yanzu kai sai dai ka riƙe waya, sai za wani lungun ba za ka iya shiga ba, saboda waya ce a hannunka. Kana tsoron kar ka shiga lungun a zo yara su zo su matse ka su ƙwace wayar. Ya kamata a ce ko da ma waya kake riƙe da ita, a ce ka iya naushe, ka iya dambe, ka iya faɗa. Ba wai an ce kai ka nema ba, amma dai in an taɓa ka, wato a ji kana nan gidigir a tsaye kake. Allah ya taimake mu. Mutakallidi suyufi, waɗannan mutane suna rataye da takubbansu. Ammatuhum min Mudara, bal kulluhum min Mudara. Yace mafiya yawansu da kabilan Mudar suke, ko ma kusan dukansu gaba ɗaya. To lokacin da suka zo wajen Annabi, tawaga ce ta musamman ta kawo ziyara wa manzon Allah domin su jaddada musuluncinsu da imaninsu. Fatagayyara wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kawai nan da nan sai fiskan Annabi ta canza. Lamma ra'a bihim min alfaqa, saboda tsananin talaucin da yaga suke ciki, ga sunan alarme kamar wata guguwa za ta zo ta ɗauke su gaba ɗaya, tunda babu tufafi mai kyau, babu takalma. Kowa ya gansu ya ga alaman talauci, ya ga alamar rashi ko fatara a tare da su. Qala Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu ya ce, fa dakhala thumma kharaja. Kusan haka Annabi yake, in akwai abin damuwa sai ya shiga ba zai zauna ba, ya fito ba zai zauna ba, ya sake shiga ba zai zauna ba, ya sake fitowa ba zai zauna ba, yana ta zirga zirga. Fa amara Bilalan fa abtana wa aqama as-salah. Sai ya ce ma Bilal ya kira, ya yi kiran sallah. Amma kiran sallan da ake nufi kiran mutane, shine aka kira mutane as-salatu jami'a. Dama duk wanda ya je haka ya san Annabi yana kira a tattaru a masallaci domin a ji jawabi. Sannan lokacin da suka zo suka taru a nan, ya ce wa qama salata fa salla thumma khataba. Amma bai gwada mana wace sallah ba ce. Aka zo aka yi kiran sallah, aka tada iqama, aka yi sallah. Fa khataba thumma khataba. Sa'annan sai Annabi ya huɗu ba, bi ma'ana bayan sallah. Fa qala, daga cikin huduban abin da ya faɗa a shimfiɗa, ya ce: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Yace ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta masa matarsa da gare shi, ita ce Nana Hawwa, wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, kuma ya watsa mazaje masu yawa da mataye masu yawa daga waɗannan rayuka guda biyu, Annabi Adam da Hawwa alaihim assalam. Wa taqullaha allazi, ku ji tsoron Allah wanda tasaaluna bihi, kuke roƙon junanku da ki, kuke haɗa junanku da ki, wal arhama, ku ji tsoron zumunci, kada ku kuskura ku tsinka ta, ku kyautata ta, ko da kuwa akwai kafirci a ciki. Saboda haka zumunta ba a lalatawa, ko akwai kafirci da mushrikanci. Kai dai ba a ce kai kafircin da mushrikanci ba ne, kuma in kana da dama dama kana musu gyara za su ɗauka. Amma a ji tsoron Allah, saboda wani lokaci za a ce don Allah kaman abu kaza. To shine Allah ya ce ku ji tsoron wannan Allah da kuke haɗa junan ku da shi, ku girmama shi, wal arhama ko wal arhami, sannan kuma ku kiyaye zumunci, kada ku lalata, kada ku tsinka. Wani Annabi yana musu ishara ne ga 'yan uwansu Larabawa sun zo suna cikin talauci, saboda haka su kiyaye wannan zumunci. Wannan shimfiɗa ta farko kenan.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Lalle Allah ta'ala ya kasance mai kiyayewa ne gare ku. Duk abin da kuke yi, Allah yana gani. Idan kun yi mai kyau, ya gani, zai rubuta. Idan kun yi mummuna, nan ma yana gani, zai yi umarni a rubuta. Ila akhir al-aya. Wa qara al-aya allati fil hashr. Sai kuma Allah, wato sai kuma manzon Allah sai ya karanta wannan aya da take cikin suratul Hashr: Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Yace: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, lalle kowace rai ta ji tsoron abin da za ta aiwatar gobe lahira, domin kar je ana bincike ido ya raina fata. Ku ji tsoron wannan rana. Sa'annan kuma wattaqullah, lalle ku ji tsoron Allah ya ku sahabbai, inna Allah khabirun bima ta'malun, lalle Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Annabi ya karanta wannan aya, sai ya ba da umarni, tun da dama cikin wannan aya da take mahallin shahid namu an kira waɗanda suka yi imani, an ce su ji tsoron Allah, an ce kowa ya yi taka tsantsan, ya lura da abin da zai aikata gobe. Yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum a gobe alkiyama ya samu sauƙi daga hushin Allah da azaban Allah da tsananin ranar takin alkiyama da matsala a wajen hisabi ko matsala wajen tsallake siraɗi, shine mutum ya yawaita sadaka da ayyukan alheri. Yasa annabi ya kawo wannan aya, wato ya karanta masahabbai, kuma ya ce su ji tsoron Allah, domin komi imaninka, wallahi a tsore ce kake ranar takin alkiyama, tunda ulul azmi ma suna cikin tsoro da fargaba. Akwai lokacin da za a zo a yi musu tayi ranar takin alkiyama, amma ba za su saurara ba, kamar yadda hadisi ya yi bayani. Lokacin da aka zo aka taru a filin alkiyama, mala'iku suka tattaro kowa, aka hankaɗo kan kowa, aka tara mutane waje guda, aka taro aljanu suka kewaye mutane, aka taro mala'iku suka kewaye aljanu. To kaga kai ba za ka iya zama cikin aljanu ba, balle a ce ka tsallaka har cikin mala'iku. A lokacin kowa yana cikin damuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙyale mutane a zube ba tare da ya musu hisabi ba, a ƙyale suna ta shan rana a filin alkiyama. To amma sai a samu masu tunani, sai su ce ya kamata a je a samu Annabi Adam a yi masa magana, ko zai roki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wane ne, ya ambaci matsalolin da yake ganin idan ya je gaban Allah za a iya ɗauko masa. Ya ce amma ku je wajen ɗan uwana ko ɗaya daga cikin ‘ya'yana, shine Annabi Nuh. Za a je wajen Annabi Nuh, ya ce cabɗi, ni ma ban yi sai je wajen Allah ba, amma ku je wajen wanda nake ganin idan kun je wajensa zai je wajen Allah ba da matsala, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Za a je wajen Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, wanda yake maji daɗin Allah ne. Kai ka sani ko a nan duniya idan kana son wani abu a wajen wani, ta hannun maji daɗinsa za ka je, kuma in ka bi ta wajen maji daɗinsa cikin sauƙi za ka samu. To ga maji daɗin Allah ana roƙonsa ya je wajen Allah, yana ce wane ne? Yana ce ba zai iya zuwa ba. Zai ce amma bari gwada muku, ga Kalimullah, ga wanda ya magana da Allah ma tun daga nan duniya, shine Annabi Musa alaihi salam, ku je ku same shi. Ya ce caɓi, ai wannan rana kowa ta kansa yake yi, amma bari gwada muku ga wani mai daraja, shine Annabi Isa. Saboda matsayi da martaba da tsarki da daraja, Allah ta'ala ya halicce shi ba tare da uba ba. Ku je ku same shi. Kun ga kenan kowanne yana faɗin darajar ɗan uwansa, yana ganin kamar wannan daraja ɗin wato zai sa ya je gaban Allah kai tsaye. Amma a je a samu, idan an je an samu Annabi Isa alaihi salam, zai ce wane ne ni da aka riƙe ni a matsayin ɗan Allah ko kuma Allah? To in na je gaban Allah ya ɗauko wannan magana, to yaya zan yi kenan? Amma dai zan gwada muku wanda in kun je wajensa to ina ganin magana ta ƙare. Shine sai ya ce ku je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ana zuwa wajen Annabi sai ya ce, daman ana laha, ana laha. Ce daman tawa ce, wannan matsayi nawa ne. Wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Yasa yake son mai kiran sallah yana kiran sallah ka ringa amsawa. Annabi ya ce mai kiran sallah ya gama, ya ce to ku roƙa mini alwasila, fa innaha manzilatun fil janna la tambagi li ahadin min ibadillah, wa arju an akuna ana huwa, faman sa'ala li alwasila hallat lahu shafa'ati yawm alqiyamah. In ka roƙa wa Annabi ka yi masa wannan addu'a, to lokacin da aka zo aka ce Annabi ya je ya ceto, to zai tattaro har da kai. Amma in baka roƙa masa ba, shikenan, kana gani, kana ji, kana gani, ba za ka samu wannan ceto ba. To a nan ya ambaci alwasila, duk da kasancewa cikin addu'an akwai almaqam almahmud, wannan matsayi babba, kamar yadda Allah ya ce, wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da ba an fada wa Annabi ya tashi ya rinka sallan dare. Ayin kana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa maka asiri, ya sa maka ɗaukaka duniya da lahira, ka rinka tashi cikin dare kana sallah. Kar ka cika cikinka da abinci ya zama numfashi ma da kar kake yi. Idan ka kwanta kamar mushe, wai mutane zai samu galaba a kanka. Amma ka ringa tashi can cikin dare ɗin nan, ka roki Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk wanda baka tsammanin zai murkusa, sai Allah ya murkusa maka shi. Kowaye. Amma kar ka yi ɗaya ka bari. Don ka yi ɗaya ka bari, ko damuwa ta taso ka tashi ka yi, to ran da babu damuwa kuma sai wani ya girbe ka. Saboda ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. To kun ga manyan bayin Allah suna jin tsoro ranar takin alkiyama. To amma babban abin da ake so su aikata shine su yi sadaka don su samu sauƙi. Shi yasa Annabi sai ya amfani da wannan dama, ya ce tasaddaqa rajulun min dinari, ya ce kowa ya yi sadaka, ya ku bayin Allah ku yi sadaka. Sai ga wani ya zo da dinare, min dirhami, wani ya zo da dirhami, wato babban kuɗi da ƙarami, min saube, wani ya zo da tufafi ya bayar, min sa'i burre, wani ya zo da ainihin sa'i na ainihin burre, min sa'i tamre, wani ya kawo sa'i na dabino, bi ma'ana abinci iri daban-daban. Hatta qala, har sai da Annabi ya ce ku yi sadaka walau bi shiqqi tamra, ko da da rabin dabino ne, bi ma'ana tsagin dabino. Qala Jarir radiyallahu anhu ya ce, fa ja'a rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina, bi surratin, ya zo da ainihin wato kaman buhu ko kuma a ce wata ƙwarya hakan nan ko kwando, kada kafuhu ta'jizu anha, wato tafin hannunsa, kafuhu ta'jizu anha, tafin hannunsa ma ba zai iya ɗaukawa ba saboda yawan wannan abin. Ya zo ya bayar, bal qad ajaza, ta ma kasa, wato sai da aka taimake shi. Thumma tataba annasu, sannan mutane suka yi ta biyowa baya, hatta ra'aitu qaumaini min ta'amin wa thiyabin. Yace kafin Annabi ya sauka da kan mimbari, an tara kayayyaki da abinci sun kai manya-manyan buhuhuna guda biyu. Hatta ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce Annabi yana kan mimbari sai na gaike ya tahallalu wajhuhu, fiskan Annabi tana kyalkyali, ka annahu muzahaba, kai ka ce fiskan Annabi an sanya azurfa ne. Wato da manzo Allah ya murtuke fiska haka ya hau kan mimbari ransa a ɓace, amma da ya ga sahabbai sun kawo gudumawa da yawa, gashi an jibga shi jibgi guda, sun amsa kiransa, to sai ga manzon Allah yana murmushi yana dariya.
Allahu akbar.
فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, sai Annabi ya kara da cewa, man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya kawo sunna a musulunci, sunna mai kyau, falahu ajruha, to yana da ladanta, wa ajru man amila biha ba'da, da kuma ladan duk wanda ya aiki da wannan sunna a bayansa, min gairi an yankusa min ujurihim shay'un, ba tare da an rage wani abu daga cikin ladadakin su ba. Wannan ana nufin duk aikin alherin da mutum ya fara shine abin nan, the founder. Daman ana yin abin a da can, ko kuma mutane ba su gane abin ba, Kai sai ka fito da shi kace ya kamata a yi wani asusu ana taimaka wa marayu, ko a yi asusu ana taimaka wa zaurawa, ko a yi asusu ana taimaka wa ainihin fakirai. Kuma sai wannan abu ya zo ya bunƙasa, zai baka ladanka. Kuma duk wanda ya aiki a bayanka, kana da kamishin a cikin ladansa. Allah ba zai rage masa nasa ba, balle ya ji haushinka. Don idan aka ce za a rage, to sai wani ya kawo wani abu ya kirkiro ya ce ya kamata a yi, sai ga wannan yayi nan, wannan yayi nan, kowa yana tsoron kar ya zo ya bi bayan sa a ɓantaro a cikin nasa. Yasa aka kwantar da hankalinku, kada kyaki da hasada da ƙeta ta kama ku. In dai mutum ya kawo abu mai kyau wanda bai saba wa musulunci ba, to kamata ya karɓa hannu biyu biyu a goyi bayansa, a taimaka masa. Sannan kuma wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, duk wanda ya sunnanta sunna mumuna a cikin musulunci, kana alaihi wizruha. Duk wanda ya kawo barna, duk wanda shi ya fara kirkiro sara suka, duk wanda ya fara kirkiro bangan siyasa na shaye-shaye, duk wanda ya kirkiro ayyukan banza kowane iri ne, yana da laifinsa. Wa wizru man amila biha min ba'di, da kuma laifin duk wanda ya aiki irin wannan a bayansa ba tare da an rage nasu ba. Saboda haka ya kamata ku shiga taitayinku, musamman manya, ku ji tsoron Allah. Musamman manya masu iko, ku ji tsoron Allah. Ga abin da Annabi ya bayyana: ba yadda za a yi ku shuka aikin tsiya, aikin barna, kuma ku tafi lahira ku bar wannan aiki waɗansu suna kai, a ce ranar takin alkiyama Allah ba zai tuhume ku ba. Wallahi sai ya tuhume ku. Duk wanda ya lalace a dalilin wannan, to sai an cicciɓo na farko, miyagun na farko sai an kamo su, domin su ne suka sunnanta ɓarna a bayan ƙasa. A kiyaye wannan. Ba ruwan Allah da girmanka, ba ruwan Allah da matsayin da ka riƙe a nan duniya. Yau ma kowa wajen tafsiri abin da karanta kenan. Na halarci wani tafsiri na masallacin Kofar Fada, sun karanta maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, mamallakin ranar sakamako. Tunda ana fassara tafsirin Jalalaini, ya ce maliki yaumiddin, kirawoyi guda biyu ne: maliki mamallaki, maliki shi ma mamallaki. Amma waɗansu malaman luga suka ce maliki ya fi ƙarfi, maliki ɗin nawar, saboda maliki yaumiddin, Allah ya ce mamallaki ranar sakamako, shi bai mallaki duniya ba ne? Aka ce ya mallaki duniya. Amma a duniya akwai sarakuna, akwai gwamnoni masu taka sarakuna, akwai sojoji masu taka ƙananan kwari, ga mutane iri-iri, kowa da irin fawon da yake da ita. A nan duniya za ga kowa yana gadara, wani lokaci za ga wani ma kana jin tsoronsa. Yasa Allah ta'ala ya ƙyale duk wani shugaba, duk wani mai mulki ya tawalwalanta, amma sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Amma ana zuwa lahira, ba mamaki damanka mai girma gwamna ne a filin alkiyama, a hagunanka wani mai martaba ne, ba ma wani dagaci ba ko mai anguwa ba. Mai anguwa yana can. Mai yiwuwa wani mai martaba ne ma a gefenka. Kana waigawa baya sai ka samu ga waɗansu su ne wanda suke waiga state ɗin ko suke waina state ɗin, shi ma yana baya. Sai Allah ya ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau, da ƙaramin mulki da babba? Limanil mulkul yau, mulki na waye a yau? Ba mamaki kana leka gwamna sai ga kansa yana sunkuye. In ka leka gefe ka ga mai martaba, shi ma za ga kansa yana sunkuye. Kaga ba sai ka leka na baya ba. Kuma da za ka taɓa ɗaya daga cikinsu, kaddara a ce lahiran kamar duniya ne, Ai kana iya ce ranka shi daɗe. Ai za ka ce ranka shi daɗe, ka yi magana mana. Wannan fa Allah ne yake magana. Limanil mulkul yau, wallahi tsit za a yi, ba mai amsa ba. Ka kalli gwamna, ka kalli sarki, ana limanil mulkul yau, suna tsit. To kai mai ka mallaka dama?
Ruwanka kai.
Wani mulki kai? Ba wanda zai ba da amsa. Allah da kansa zai ce lillahi alwahidil qahhar. To kaga ko tun da gwamna ya kasa amsawa, ko shugaban kasa ya kasa amsawa, ko mai martaba ko wani hakimi ya kasa amsawa, ko wani yan a ce a ba mu, ko waɗanda suka samu fili suka murkusa mutane, suka yi mulkin gadara, suka kasa amsawa, to ka san yau gaba ɗaya ranar tashin alkiyama babu dabara. Saboda haka a yi ƙoƙari a ji tsoron wannan rana, yasa annabi ya jaddada. Ya za muka ce duk matsayin mutum idan ya shuka tsiya, duk waɗanda suka biyo bayansa to sai yana da kamishin na wannan tsiyan ko na wannan laifin. Kamar yadda yake in ka shuka alheri, duk waɗanda suka biyo bayan ka kana da kamishin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi
Wa qawluhu ta'ala, kun ga faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kai imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Amrun bi taqwa, umurni ne da tsoron Allah. Wa huwa yashmalu fi'la ma bihi amara wa tarku ma anhu zajara. Abinda ake nufi da tsoron Allah, duk abin da Allah ya ce kayi kayi, abin da ya ce ka bari ka bari. Wal tanzur nafsun, wannan nafsun din da aka ce ta zo da nakira saboda me? Saboda ya shafi kowa da kowa. Ya sa ma aka kira masu imani, to balle kuma yan iska, su ne ma ya fi cancanta su shiga taitayinsu. Wal tanzur nafsun, kowace rai ta duba ma qaddamat li gadin, abin da za ta gabatar saboda gobe. Ya sa malamai suka ce a nan kinaya ce, ligad ba fa gobe gobe ba, gobe kiyama, ba goben Laraba ake nufi ba. Ay hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi hisabi wa kanku kafin a yi muku hisabi. Wanzuru ma zaddakhartum li anfusikum, ku dubi abin da ka ajiye wa karan kanku, min al'amali salihah, na kyawawan ayyuka, li yawmi ma'adikum wa ardikum ala rabbikum, ranan da za a ba ku makoma, ranan da za a bijiro da ku gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqullah, ku ji tsoron Allah, taqidun thani. Inna Allah khabirun, lalle Allah masani ne ko mai ba da labari, bima ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ilahu annahu alimun, lalle Allah masani ne bi jami'i amalikum wa ahwalikum, da dukkan ayyukanku da halayenku. La takfa alaihi minkum khafiya, ba abin da yake buya da Allah. Wala yajibu anhu min umurikum jalilun wala haqirun, ba abin da yake buya wa Allah, ko dan ƙarami ne ko babba. Sai kuma Allah ta'ala ya ƙara danna ma waɗanda suka yi imani wani umarni na musamman, sai ya ce me? Amma ka shaidi ne, wala takunu.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Ya ku waɗanda kai imani, wala takunu, kar ku kasance, kada ku yadda ku kasance, kallazina nasu, kamar waɗanda suka manta Allah, suka manta Allah, suka manta dokokin Allah. To da suka yi haka sai Allah shi ma ya rama. Li'anna al-jaza'a min jinsil amal fa ansahum anfusahum, sai ya mantar da su karan kansu. Maimakon su yi abin da zai amfane su, sai suka shagala, suka yi ta sabon Allah. Duk wanda yake sabon Allah kuma yana halakar da kansa ne. Ya kamata a ce idan za ka tsamar da wani a duniya, to ranka ya kamata ka fara tsamar da ita. Daga nan kuma sai iyaye, sai iyalai ko mata da 'ya'ya, sannan sai sauran jama'a gaba ɗaya. To amma duk wanda ya share Allah, to.
To Allah zai kare shi. Shine wala takunu kallazina nasullaha, kada ku kuskura ku kasance kamar waɗanda suka bar Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ta'ala ya mantar da su kansu, ya ƙyale su kawai. La tansau zikrallahi ta'ala, kar ku bar ambaton Allah. To waɗansu sun ɗauka ambaton Allah shine mutum yana ta tafiya yana subhanallah subhanallah da sauran waɗansu abubuwa makamantan waɗannan. Ba mamaki mai yiwuwa kowa zai riƙe carbi na zamani da na da. Ba ki kawai yake nufi ba. Idan ka riƙe carbi da rana, to idan dare ya yi dare, ya kasance yadda kake a rana tsaka, haka ma in dare ya yi dare haka kake. Kun kar ka zama munafiki. Da rana da carbi a hannunka, da daddare kuma ka shiga lungu. Bayan gane bayanin ko? To ba wai zikiri ne kawai ake nufi ba. Wani ya ɗauka kawai in yayi ta zikiri duk ta'afan da ya yi Allah zai ƙyale shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma kamar yadda muke gani, abin da ya kamata a ce an gyara ne, za ga mutum yana zikiri da yawa, amma wallahi in ya zo sallah ba ya kyautata ruku'a, ba ya kyautata sujada, karatun Fatiha da suran ma in a ɓoye ne sai ga nan da nan ya kifu, kai sai abin ya baka mamaki. Karatun kan da zuciyarsa ya yi ko da wata na'urar technology ne ya yi karatu? Amma a ce kana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala baka da natsuwa a sallah, to me aka yi? Ai babu riba. To ba wai ana nufin zikiri ne kawai ba, a'a, har da kiyaye dokokin Allah. Kar ku manta da tsare-tsaren Allah. Fa yunsikum al'amala, sai Allah ya mantar da ku aiki, limasalihi anfusikum, aikin da zai taimake ku, allati tanfa'ukum fi ma'adikum, wanda zai taimake ku, zai muku amfani ranar takin alkiyama. Fa innal jazaa'a min jinsil amal, abinda kai wa Allah shine zai maka. Wa makaru makaran wa makarna makaran. Yadda aka faɗa ɗin nan, to haka yake fassara shi. Suka yi makirci, Allah ma ya musu makirci. Da ba su yi ba, da Allah ba zai musu ba. Shi yasa da suka manta da Allah, sai Allah ya rama, sai mantar da su kansu. Suka yi taƙiyansu, da suka je lahira kawai sai suka ga wuta. A lokacin kuma ba su da dabara, duk ba za a dawo duniya ba. Duk wanda ya mutu ya riga ya mutu kenan. Allah ya gafarta mana. Ulaika humul fasiqun, waɗanda suka manta da dokokin Allah, suka share tsarin shari'an Allah, suka manta da Allah gaba ɗaya, kuma Allah ya mantar da su karan kansu, waɗannan su ɗin nan fasikai ne. Alkharijuna min ta'atillah, waɗanda suka fita gabarin hanyar Allah. Alhalikuna yawmal qiyama, masu halaka ne ranar takin alqiyama. Alkhasiruna yawma ma'adihim, masu hasara ne a ranar sakamako. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ba da umarni ko ya kashe a cikin wata aya cikin suratul munafiqun, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kada iyalanku da ƴaƴayenku da dukiyoyinku su ainihin shagalar da ku, su mantar da ku gabarin ambaton Allah. Ana nufin kiyaye dokokin Allah kenan. Kada dukiyanka ta sa ka sake hanyar Allah, kada ‘ya'yanka da matanka su sanya ka ka sake hanyar Allah. Wa man yaf'al zalik, duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu hasara ranar takin alkiyama. Don haka a kiyaye. To ga wani bayani har ila yau, Allah tabaraka wa ta'ala kai tsaye zai ambata mana da 'yan aljanna da 'yan wuta ba ɗaya suke ba. Kowa ma ya sani ba ɗaya suke ba, amma dai bari a faɗa don kar wani ya zo yana ce a sallan da kake yi ma a banza ne, da azuminka da komai a banza kake yi, ai sai mun je lahira. Ni ɗin nan da kake gani, eh, haka zai faɗa, zai ce ni da kake gani, ko da ke shi da ake gani shegen kansa, duk ba zan gwada gani ba. Sai ce kana ji kana gani zai shiga aljanna, kai kana ta zazzare ido. Wani ya samu ƙofa, abin da zai faɗa maka kenan, yana maka barazanan haka. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yanke hukunci kanka, la yastawi
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
To ai kaji ayan ma ba ta da waɗansu kalmomi masu tsauri, ko da yake ayoyin Madina haka suke. Kaji ana kawo ayoyi, bari in faɗa da ainihin Hausan yadda kowa zai gane. Kaji ana kawo ayoyi gutsil-gutsil haka, wanda wajen ambatonsu ma mutumin da yare ya ci bakinsa ba zai iya ambaton kalman da kyau ba, sai ya maimaita da yawa, sai ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita. Sannan ran da ya tashi ba daidai ba yana faɗanta, sai ka ji ta gaɓau. Wanda sai ayoyin Makka. Amma na Madina wani lokaci za a gan su simple kuma an clear. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Allah ta'ala ya ce ma'abuta wuta da ma'abuta aljanna ba za su zamo daidai ba. A nan duniya kan ba a iya gane bambanci. Gashi yanzu duka mun taru a masallaci muna sauraron karatu, da na ciki da na waje. Su waye 'yan aljanna? Mu ne. Su waye 'yan aljanna? Mu ne. To su waye 'yan wuta? Su ne. Saboda ai sai dai ka ce su ne, idan an ce ka gwada, isharan ka zai je kan waɗanda ba musulmi ba ne kai. Amma a cikin musulmi ma za ka samu wani musulmi ne. Me ya zo ya zauna a wajen tafsirin marakiya yake yi, amma ɗan wuta ne.
Subhanallah.
A ba haka kai da baki, a ko ma yaya ne, ɗan wuta ne. Wannan yana gwada cewa yana da kyau mutum ya yi cultivating ɗin ko menene tasihu imani, mutum ya binciki halinsa ya gyara, saboda baka yi saka ce dukan musulmi gaba ɗaya dukan ku yan aljanna ba ne. Sai dai kawai ka yi roƙo ka ce Allah ya sanya mu aljanna gaba ɗaya.
Amin.
Musamman ma rayuwa ƙarshe ake dubawa ba farko ba. Ƙarshen rayuwa ake dubawa ba farko ba. Ya kai mai ritaya, wani baba ya ce to bari Allah kai ku lokacin ritayan mu gani in kun yi ritaya. Ai mu muna addu'a Allah ya kai mu lokacin ritaya.
Amin.
Ai duk mutumin da ya kai lokacin ritaya, a ce ma'aikacin gwamnati ya yi ritaya, ɗan kasuwa ya kai matsayin ritaya, ɗan siyasa ya yi ritaya, mai sana'a ya yi ritaya, ai akwai lokacin da dole ne ka yi ritaya. To ya kamata ka natsu kai ta istighfari. Ai babbar riba ce. Mutumin da mutuwa ta zo ta ɗauke shi kwaɗan bai yi ritaya ba, ya tafi wajen Allah, ba san abin da ya aikata a baya ba. Ƙarshen rayuwa ake dubawa. Allah ya kare mu, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Don haka la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ma'abuta wuta da ma'abuta aljanna la yastawi, har abada ba za su zama daidai ba. La yastawi ha'ula'i wa ha'ula'i fi hukmi Allah ta'ala yawm al-qiyama, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata cikin suratul Jasiya, yace am hasiba alladhina tarahu sayyi'at, shin waɗanda suka kamfaci miyagun ayyuka suna tsammani an naj'alahum, musanya su, kallazina amanu, kaman waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai ranar takin alkiyama. A nan duniya kan ba bambanci. Wani lokaci ma sai ga mai saƙon Allah yana cikin walwala, ya ma fi ka walwala. Amma waɗanda suka yi ɓarna, suka kamfaci miyagun ayyuka, suna tsammanin ranar takin alkiyama za a sanya su kamar waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai ne? Sawa'an mahayahum wa mamatuhum, da rayuwarsu da mutuwansu. Bi ma'ana lokacin da suka zo mutuwa, mutumin da ya taɓarna Sai ya zo mutuwa ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ana ce kai wasiya, yana ce a'a, ku banni, na hango danja. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mutumin da yake taɓarna ya cika da kalmar shahada khalisan liwajhillah, sannan kuma bayan an je lahira a ce mala'iku su zo suna martaba ki bayan barna yayi. Ka san mutane sun ɗauka lahiran kamar duniya ne. To shi yasa Allah ya kwaɓe su akan wannan, yace ba ɗaya bane. Yace sa'a ma yahkumun, wannan irin hukunci yayi muni. Amma kaga a nan duniya duk wanda ya fi tsiya an fi girmama shi, duk wanda yake da kuɗi ko shege ne girmama shi ake yi. Ba haka bane? Limamin da baya da kuɗi an raina shi, mai wa'azin da baya da kuɗi an raina shi, mai jan bakin da baya da kuɗi shi ma an raina shi. Yana biya ma wani yana ce kaga gadara yake mana, wallahi baya da sisi ne. Wai yana ja wai gadara yake mana. Kowa da yadda yake karatunsa, kowa da yadda yake tadbikin karatunsa. Zaman duniya idan ta zo ƙarshe, waɗanda aka fi girmamawa Luka Ibnu Luka shi ne shege ɗan shege, ko banza ɗan banza, ko shaiɗani ɗan shaiɗani, ko ɗan iska kuma ɗan iska. Wato shi ɗan iska, ubansa ma ɗan iska. Allah ya kyauta. Wa kana ta'ala, a cikin wata aya kuma Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir, da makaho da mai gani ai ba ɗaya suke ba. Wannan ana kawo mana misalai ne wanda duk mai hankali zai iya fahimtar haka psychologically. Da wanda yake gani da wanda baya gani ai ba ɗaya bane. Amma in baka yi sa'a ba, kai da kake gani ɗin, ran tashin alkiyama mara gani sai ya shiga aljanna, kai baka shiga ba. Ka gane wannan. Wallazina amanu wa amilu salihati walal muti, ko waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, ko kuma da waɗanda suka munana, ko wanda ya munana, ba ɗaya suke ba. Idan ka yi imani sai ka yi aiki na ƙwarai. Allah ya sanya mu cikin su. Qalilan ma tatazakkarun, kaɗan ne ƙwarai masu lura da wannan. To akwai wata aya har ila yau, kamar yadda mai tafsiri ya kawo, am naj'alul ladina amanu wa amilu salihati, shin za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kal mufsidina fil ardi, kamar masu ɓarna a bayan ƙasa ranar tashin alkiyama, a ce sakamakon su iri ɗaya? Ba zai yi ba. Am naj'alu, ko kuma za mu sanya almuttaqina kal fujjari, masu tsoron Allah kamar fajirai? Ba zai yi ba. Amma a nan duniya ba za a gane ba. Wannan shine la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, yan aljanna da yan wuta ba za su zamo ɗaya ba ranar tashin alkiyama, ko ma abuta wuta da ma abuta aljanna. Ashabul jannati humul faizun, lalle masu shiga aljanna su ne masu samun babban rabo. Annajuna almuslimuna min azabillahi azza wa jal, su ne waɗanda yake za su kuɓuta daga azaban Allah a shigar da su aljanna. Allah sanya mu cikin su. Sai maganan Alqur'ani, daman an zo ƙarshe haka ne. Daga maganan Qur'ani sai kuma maganan zatin Allah da sifofinsa. Akan Alqur'ani mai Allah ya ce?
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
To wannan wa'azi ya shafe mu ne gaba ɗaya, har da mu da muke gabatar da tafsiri da ku masu sauraro. Abin da yake so a nuna mana, da hakika ne muna sauraron Alkur'ani, muna fahimtar Alkur'ani yadda ya dace, to ya kamata mu fashe da kuka, ya kamata mu tsatsage saboda tsaban tsoron Allah, ya kamata mu tarwatse. Amma wani liman ne ya tarwatse? Wani mai jin bakin ne ya tarwatse ko ya fashe da kuka? Dariya ma yake yi. Bari ku ji abin da Allah ta'ala ya faɗa.
Law anzalna, da mun saukar da hadha alqur'ana, wannan alqur'ani, ala jabalin, a bisa dutse wanda yake mai kurman rami, dutse mai tauri kenan, wannan ba ka yi da gaske da kwalba ba, ba za ka iya fasawa ba, domin dutsen da bai da rami yana da wahalan fasawa, shine kurman dutse kenan. Da za a saukar da alkur'ani ala jabalin, a bisa ainihin wani dutse mai tauri, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da za ka gan shi yana mai ƙasƙantar da kai, mai ƙeƙecewa saboda tsaban tsoron Allah. To mu dai gashi ana karanta mana, an dai ce Allahu akbar, saboda kowa ya yi ciki. Shi dan adam yana da taurin zuciya, yana da wuyan al'amari. Wannan an kwatanta mana ne domin saboda mu rinka shiga taitayin mu. Yana da kyau lokacin kake banta kai kaɗanka, komai matsayinka, komai mulkinka, ka rinka karanta Alkur'ani kana kuka. In ba za ka yi yin kuka gaban mutane ba, yana iya yiwuwa ka yi a gaban mutane a ce riya ne, amma an kai a cikin ɗakinka daga kai sai matanka, ko kai kaɗanka, ko can cikin dare ma da duhu kai kuka, wa ya san kai kuka? Tsakaninka da Allahnka. Da an saukar da Alkur'ani akan dutse, tarwatsewa zai yi saboda tsaban tsoron Allah. Kai kuma ka haddace Qur'anin sai tsiya, kana karanta Qur'anin sai barna, ana karanta maka Qur'ani sai taurin kai. To yaya kenan? Dutse ya fi ka hankali. يقول تعالى معظما لأمر القرآن ومبينا علو قدره. Ubangiji ta'ala yana mana bayanin girman Alkur'ani ne. Fa idza kana aljabalu, idan dutse saboda girmansa da taurinsa da ƙeƙashewansa zai tarwatse saboda Alkur'ani, to ina ga kai dan adam mai hankali da Allah ya baka hankali, wanda ka san abin da zai amfane ka, ka san abin da zai cutar da kai. Yasa Allah ta'ala ya ce wa tilkal amsalu, haka fa misalai suke zuwa ratata, nadribuha linnas, muke bubbuga su ga mutane. Misalai iri-iri Allah ta'ala yake ba mu a cikin Alkur'ani, la Allahum yatafakkarun, ko za su rinka tunani. Kuma lokacin an karanta maka abu ba za ka ji ya shige ka sosai ba, sai ka je ka zauna kai ta tunani. To irin wannan tunanin ake so domin imanin ka ya karu. Amma in har imanin ka ba zai karu ba, to ka tabbatar dutse ya fi ka daraja akan Alkur'ani, ya fi ka martaba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata ma a cikin Suratul Baqara, ko kuma ga Suratul Ra'd: law anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw quti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta. Da a ce wani abin karantawa, a samu wani abin karantawa wanda za a tafiyar da duwatsu saboda darajansa, ko a yayyanka ƙasa ko ina a samu ramuka saboda tsaban girman karanta shi, aw kullima bihi mauta, wanda an samu matattu aka karanta musu za su tashi su yi magana. Da akwai wani abin karantawa wanda zai samu wannan matsayi, to da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi, amma bai turo ba sai Qur'ani. Saboda haka girmama Qur'anin nan, a martaba Alqur'ani. Kuma a cikin Suratul Baqara ya ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma, wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Wannan duwatsu ne fa, manya manyan duwatsu Allah yake ba mu labari. A cikin su akwai wanda yake tsatsagewa sai ga ruwa na fitowa, kuma ruwa mai daɗi. Dutse ne amma sai ya fashe sai ruwa ya fito. Sannan a cikin duwatsun akwai wanda yake kekkecewa shi ma, wancan ruwa yana bulbula, wannan kuma yana kwararo ruwa. Duk waɗannan akwai su a duniya, sai dai baka yi yawon duniya ba. A yanzu haka akwai su a duniya. Wani dutsen za ka hau ka samu ruwa kansa, wani shi kuma yana koro ruwan yana ba da na ƙasa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da yake faɗowa shi kuma saboda tsoron Allah. Yanzu ko na nan wurin jedin nan, ba duk mutane sun hau ba, akwai wannan aka zo ana iska da abin nan faɗowa zai yi. Akwai kwanakin baya ma da wani dutse ya gangaro ya zo ya danne waɗansu, Sun hau sama sun je sun gida, da ya gangaro sai faɗo a kansu. To fa dutsen nan yana faɗowa ne saboda tsoron Allah. To da an saukar masa da Alkur'ani, da sai ya fi ɗan adam da aljanu jin tsoron Allah. To me yasa mu ba za mu girmama Qur'ani ba? Wannan shimfiɗa ne, maganan wanda ya saukar da Alkur'ani. To ina ga wanda ya saukar da Alkur'ani? Shine darasinmu na gobe insha Allah ta'ala. Daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.